Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Yanzu haka ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu na ƙaddamar da manufofinsa na kamfen a Abuja. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci, Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. A yau ne Juma'a 21 ga watan Oktoba ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke ƙaddamar da manufofinsa na kamfen gabanin babban zaɓen 2023. A tun farko Tinubu ya haɗa da shafinsa na Twitter cewa da misalin ƙarfe 3 na yammacin yau ɗin nan za a fara gudanar da taron. Ku kasance da Legit Hausa domin kawo muku cikakkun rahoton yadda taron ke gudana kai tsaye daga babban birnin tarayya Abuja. A ɓangare guda, Tinubu ya yi alfahari da cewa shi ya san hanyar tsira da ci gaba ga Najeriya. Tsohon gwamnan na Legas ya bayyana cewa ya nemi shawara daga mutane da dama, kuma tabbas APC ce hanya mafi sauƙi wajen ciyar da Najeriya gaba. Ya kuma tuna wa 'yan Najeriya yadda ya sauya jihar Legas ta zama tushen tattalin arziki saɓanin yadda ya same ta sadda ya hau kujerar gwamna a jihar. Abokin takarar Tinubu kuma tsohon gwamnan Borno ya caccaki ɗan takarar jam'iyyar APC, inda ya bayyana cewa Atiku bai cancanci zama shugaba Najeriya ba. Da yake magana da kan rikicin PDP da ke ƙara ta'azzara, Kashim Shettima ya bayyana cewa Atiku bai da gogewa da zai iya ɗaura Najeriya a kan turba duba da abin da ke faruwa a jam'iyyarsa. Idan ba ku manta ba, ana ci gaba da kai ruwa rana da wasu jigajigan PDP tun baya da Atiku ya zaɓi Okowa a matsayin abokin takara ba Wike ba. A daidai lokacin da jam'iyyar APC ta fara faɗin bayyanar abubuwan da za ta cimma idan ta sake komawa mulki a 2023, ta faɗi wasu daga cikin abubuwan da gwamnatin ta cimma a ƙarshen jagorancin Buhari. A daidai lokacin da jam'iyyar APC ta fara faɗin bayyanar abubuwan da za ta cimma idan ta sake komawa mulki a 2023, ta faɗi wasu daga cikin abubuwan da gwamnatin ta cimma a ƙarshen jagorancin Buhari. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha mai albarka na wannan lokaci. Ku kasance da mu kowane lokaci, sannan ku da jimurin saurare. Kada ku manta a mana subscribing kuma a danna mana liking. A huta lafiya.